Sun riga sun samu kayi uku cikin biyar. Balle ma ta biyar ɗin ga ta nan.
Daga cikin manya-manyan enquête ko kuma sa ido da muka yi bisa kan matsaloli da suke fuskanta a wannan lokaci, su ne zan yi bayani a nan. A cikin manya-manyan matsaloli akwai matsala ta farko wadda ake sana'a da lafiyar al'umma, ko kuma in ce ana sana'a da lafiyar talakawa. Wani bawan Allah yana hospital na aka kawo shi, ya jima yana jira a yi mishi aiki, ba a yi mishi aiki ba. A cikin hospital ɗin sai aka samu wani wanda ya buɗe clinic, ya ce idan ya taho tashi clinic ɗin zai mishi aiki cikin gaggawa kuma za su koma gida. Ya faɗi adadin kuɗin da zai ba da. Bawan Allah na bai da kuɗin, ya tura duk wata alƙadara shi, wata ƙaddara shi da wasu abubuwan shi na ƙauye gaba ɗaya aka saida. Na ƴan uwan shi, nashi da na dangi duka aka halhaɗa kuɗi, zunzurutun kuɗi aka aiko. Wannan bawan Allah daga hospital sai aka ɗauko shi aka kawo shi wannan clinic a yi mishi aiki. Da aka kawo shi wannan clinic ɗin, ana tsammanin yau gobe, yau gobe, yau gobe, bayan sun ɗauki kuɗin sun ba wa likita wanda yake kula da wannan clinic, ana tsammanin yau gobe, gobe za a mishi aiki. Sai shi doctor ɗin da zai aiki sai ya yi bulaguro, bulaguron da gangam, bulaguron da gangam, ya tafi wata ƙasa, ya bar wannan bawan Allah cikin likita, kuma yana nan ciwo na ci shi. Tunda ba bulaguro ba ne na karatu, ba bulaguro ba ne ba na wani mission, ba bulaguro ba ne ba na wani abubuwa da ya tunkara harkar aikin shi da sauransu. Wannan bawan Allah iyalin suka taho suna ta kuka, suka ce wallahi sun ba da kuɗin su, daga hospital ya ɗauko su, suka ba da kuɗin su a yi musu gashi operation za a yi musu. Yau gashi nan wajen sati guda mutumin ma bai ma cikin clinic ɗin, sai ya bar ƙananan ƙananan ma'aikata cikin likitar. To wannan da in sanar da gwamnati cewa ne da yawa suna wukana a irin wannan yanayi. Da yawa sai ka ga mutum ya taho daga ƙauye an kashi hospital, ko kuma rishin mai da hankali a wannan mutumin aiki, wasu daga ciki sai su ringa profiter, wasu daga ciki sai su ringa aiki da wannan dama, suna ɗauko suna kai su wasu clinic ana ba su kuɗi. Da yawa ma ma'aikatan likitoci in ka dube su, sai su zo su yi contrat da mai clinic, ko kuma ka buɗe ta ƙaramin clinic ko wani ɗan cabinet da su ƴanka, sai su zo su yi haɗin baki. Idan ka kawo wani patient daga hospital, ko kuma ka kawo wani mara lafiya daga hospital, ko kuma ka kwaso mishi daga wani wuri, ka kawo mishi da sunan cewa za a yi mishi magani da gaugawa, ga naka kaso da zaka ci, ni kuma ni da zai zauna a gurina ga nawa kaso da zan riƙe. Da yawa haka ake yi da lafiya al'umma, Monsieur le Président. Wannan ita ce matsala ta farko da muka karanta a wannan lokaci. Kuma bayan shi, Monsieur le Président, sai ƙananan ƙungiyoyi da ake buɗewa wanda ƴaƴa ƙananan mata suke shiga da kuma samari ake haɗuwa da su cikin Niger, Monsieur le Président. Ƙungiyoyi ne ake buɗewa yau cikin Niger wanda zaka ga ana cewa kamar kowace rana yarinya ta ringa ba da kaza, ko kuma kowace rana yara su ringa haɗa kaza kaza saboda wancan ta tashi aure ai kaza. Monsieur le Président, a cikin wannan ƙungiyoyi, iya sa idon da muka yi da kuma iya nurar da muka gani a cikin wannan ƙungiyoyi, babu abin da suke addasawa a cikin ƙasar Niger illa zinace zinace da kuma iskanci da bai kamata da kuma abubuwan da ba su kamata ba a cikin ƙasar ta Niger, Monsieur le Président. Yau wannan ƙungiyoyi da ake buɗewa ya sa ƙananan mata da yawa sun sa kansu cikin karuwanci, Monsieur le Président. Yau wannan ƙananan ƙungiyoyi da ake buɗewa ya sa da yawa mazaje suna kasuwanci da 'ya'yan mutane domin su kaiwa manya-manyan alhazai, attajirai da kuma 'yan siyasa domin su ringa iskanci da su, Monsieur le Président. Kwanakin baya mun yi magana akan otel da kuma ɗakunan da ake buɗewa na haya, wanda za a taho za ka ga gida, kabriren gida, an ɗauke shi an ce wannan otel ne, ba tare da an rubuta cewa otel ɗin ba ne ba. Ba komi ba ake a wannan guri illa a ringa tattara ƙananan ɗiya, yara ɗiyan talaka ƙanana, ana kai su ana ba su jika 10, ana biya su kuɗi jika 5, ana ba su ɗan ƙanƙanin kuɗi, ana ɓata rayuwarsu ta aure, Monsieur le Président. Wannan mun yi bayani akan wannan matsalar kwanakin baya, Monsieur le Président. Mun yi bayani akan wannan matsalar, Monsieur le Président. Wannan ƙungiyoyi ya kamata gwamnati ta sa ido akan su, kuma da wannan otel da ake buɗewa ba tare da ka'ida ba, ko kuma a zo a buɗe otel ba tare da an san sunan cewa wannan otel bace ba, a ringa kai ƙananan yara, ko kuma a ringa zuwa ana abubuwan da ba su kamata ba, miyagun ayyuka a irin wannan gurare da suke tabbata. Monsieur le Président, na tabbatar da cewa da za a sa nuna za a gane cewa wannan gurare ba abubuwan kirki ake aikata a wannan guri ba. Wannan matsala ce ta biyu kenan wanda muka karanta a wannan lokaci wanda suke wakana a cikin ƙasar Nijar, Monsieur le Président. Akwai matsaloli da dama, Monsieur le Président. Kenan ya kamata wannan matsaloli da muka karanta na wannan ɗan ƙanƙanin lokaci, gwamnati ta sa ido a kansu. Kuma muna roƙon wannan gwamnati mai adalci, wannan gwamnati da ta samu ta yi enquête inda muka ce ta yi, domin a samu a tsara wannan abubuwa su tafi kan ka'ida, kuma domin a san cewa an kare mutuncin talaka a duk inda yake. Wannan shine kira ne na yau. Assalamu alaikum warahmatullah.